Jiya na halarci buɗe wani masallaci a unguwar Bacirawa. To sai na aka faɗi wani abu, wannan abin ya ɗaga min hankali, sai na ga akwai buƙatar ya zamto cewa na yi wa al'ummar musulmi ƙarin bayani don al'umma su amfana ko ma don a sani. Wani masallaci ne sama da shekara 30 wani bawan Allah ya gina, ba buƙatar kama sunan shi saboda makomar iyalinsa. Bayan bawan Allah na ya gina masallaci, aƙalla ana ta amfanuwa da masallacin nan sama da shekara 30 a unguwar Bacirawa da ke Kano. ‘'Ya'yansa sai suka zo da takardun masallaci, filin wajen kenan, cewa suna so za su siye da wannan wuri. Sai suka samu wani mai arziki da gidansa yake jikin masallacin domin siya. Ya ce, me hikimar siyarwa? Suka ce kawai su kuɗi suke buƙata. Ya kirawo maƙota da manyan unguwa akan fa ga halin da ake ciki. Idan ban sai wajen nan ba wani za su saida, kuma ban san wa za su saida ba. Me shawara? Aka kira yaran nan, shin yanzu me abin yi? Suka ce su fa kawai masallaci za su siya. Na ce to aiwa masallaci kuɗi su zai ba su kuɗin. Shi kuma wannan wurin zai bar wa Allah a ci gaba da yin ibada domin ya zama cewa mahaifinsu ladan nan ya ci gaba da zuwa gare shi. Suka ce su fa ba su da wata buƙata a gina wa mahaifinsu masallaci, kawai su buƙatar su a ba su wannan kuɗin. Kawai kuɗi suke buƙata. To wannan abin babu shakka ya ɗaga min hankali matuƙa da gaske. Naga akwai buƙatar in ba 'yan uwana shawara wanda da suka kalli wannan bidiyon. Daga lokacin da za ka yi wani abu izuwa ga Allah cewa kana fatan wannan abun ko da ka mutu ladan izuwa ya zo gare ka, to ka tabbatar ka masa cikakken tsarin da ko da ka koma izuwa ga Allah wannan abun ba zai iya salwanta ba ta hanyoyi kamar haka. Na farko, ko dai ya zamto cewa wannan wurin ka je kotu, kotu ta zama shaida ka danƙa shi hubusi a hannun al'ummar musulmi ko hannun wani mutum da za ka iya alamta sunansa, ko kuma hukumar shari'a, ko kuma wata hukuma da kake ganin ta cancanci ta iya zama shaida, domin yanzu ka ga wannan bawan Allah sai sa'a gaske in ba kuma wani luɗufi na Allah ba wannan masallacin zai ci gaba da wakana. To dan ma dai taimakon da Allah ya shi wanda ya sai masallacin sai ya ce to tunda wannan masallacin ya haɗe da gidan shi, to sai ya tsallaka titi fesin ɗin wurin ya ƙara gina wani masallacin, ya ce to duk da haka ladan ya ci gaba da zuwa ga ainihin wannan bawan Allah da ya yi ƙoƙarin buɗe wannan masallacin. To kaga kenan tun kana da rai ka yi ƙoƙari ka taimaki bayan Allah, ka yi abin da ya kamata. Idan ka ce kana jiran 'ya'yanka su za su yi maka, babu tabbas za su yi maka. Kai kanka ka yi wa kanka sun ƙwace ito, ina kuma ga cewa kana jira su yi maka. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.